يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa
Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi, a wannan yammaci na Laraba. Yau muna 7 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama 1444, wanda kuma yake daidai da 29 ga watan uku miladiya ta 2023. A wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda kuma muna cikin tafsirin Suratul Hajji, da muna cikin tafsirin aya ta 38. A kafin mu shiga, akwai wanda yake tambaya game da sahur, cewa yana yin sahur ne, ya gama sahur kenan sai ya ji ana iƙamar sallah, wato bai ji kiran sallah ba sai ya ji za a shiga sallah, to ya azumin sa? Idan ba da sani yayi ba, ba wai ganganci yayi ba, yana zaton cewa alfijir bai keto ba, ba a kira sallah ta biyu ba, to azumin sa yana nan. Amma idan da gangan yayi, yana sane da cewa alfijir ya keto, sannan ci gaba da ciye-ciyen abincinsa, bai bari ba har sai lokacin da za a yi iƙamar sallah, to wannan kaga ya karya azumin sa. Allah cewa yi wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr. Ma'ana an baka damar ka ci ka sha har lokacin da alfijir zai keto. Da zarar alfijir ya keto, zaka dakata da ci da sha. Idan ba da sani ba ne, to wannan babu komai, kamar mutumin da ya zaci rana ta faɗi sai ya sha ruwa, sai kuma ya kula cewa ashe rana bata faɗi ba, wannan azumin sa yana nan. Sannan kuma yake cewa wajen tada, wato tayar da iqama, idan liman ya shigo kawai sai a tada iqama ko da lokacin tayar da iqamar bai yi ba. Liman shine shugaba a masallaci, shi yasa ake ce masa al-imam. Saboda haka shine ke da alhakin a tayar da sallah idan ya shigo, idan bai shigo ba a jira shi. Sai dai idan shi ya bayar da uzuri ko ya ba da izini cewa wani ya shige gaba ya ja sallah. Zamani ne ya zo da ake sanya lokacin iƙama, kamar yadda ake cewa lokacin kiran sallah a sai lokacin iƙama, amma asali shine iƙama ba ta da wani lokacinta da za a ce idan lokacin bai yi ba to ko liman ya ce a tayar da iƙama ba za a tayar ba, ya yi laifi. Shi a nan mai tambaya yana ga kamar ai bai kyauta wa mutane ba, an ce za a yi iƙama bayan kiran sallah da minti 15, shi kuma minti 10 ya zo ya tayar da iƙama, ya sa wasu sun rasa sallah ko sun rasa wasu raka'o'i. Wannan ba alhakinsa ba ne. Abinda aka sa na sanar da kiran sallah shine kiran sallah, wato na sanar da cewa lokacin sallah shine kiran sallah. Da zarar ka kira sallah, to in kai mai kwaɗayin ka samu sahun farko ne, ka samu kabbara harama, da zarar ka ji kiran sallah za ka bar abin da kake ka taho. Idza nudiya lis-salati min yawmil jum'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay'. Za ka bar abin da kake ka masallaci. To ba ruwan liman cewa ya tada iqama da wuri ko bai tada iqama da wuri ba, wannan kuma kai ta ragewa. Saboda haka wannan wani abu ne na zamani da ya zo har ake sa wa mutane cewa ga lokacin da za a iqama, kuma mutane har suka fahimci kamar wani haƙƙinsu ne, yanzu liman yana shiga haƙƙinsu tunda yana tayar da iqama kafin lokacin yayi. Wannan duk wani abu ne sabo, ba wai wani abu ne da ke da tushe a cikin sunna. Saboda haka in an sanya ya ga zai bi shi kenan, in kuma ya ga wani abu dalilin da yasa ya ga zai saba, kila yana da wani hanzari, yana da wani uzuri da zai sa a tayar da sallar kafin lokacin da aka rubuta yi, wannan duka ba wani abu. Annabi yana cewa sahabban salata qumu hatta tarawni, kada ku miƙe tsaye kuna jira na har sai kun ga na fito. Saboda haka yana iya ƙarawa, yana iya ragewa.
Yana kuma iya yi a daidai lokacin da aka aji. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله يدافع عن الذين آمنوا إن الله لا يحب كل خوان كفور. أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير.
Inna Allah yudafi'u 'anil ladzina amanu, lalle Allah yana kare waɗanda suka yi imani. Inna Allah la yuhibbu kulla khawanin kafur, lalle Allah baya son duk wani mai yawan ha'inci, mai yawan butulci. Uzina lil ladzina yuqataluna, an yi izinin yin yaƙi ga waɗanda ake yaƙar su, bi annahum zulimu, don kuwa an zalunce su. Wa inna Allah ala nasrihim laqadir, lalle Allah mai iko ne bisa ya taimaka musu. Mun fara tafsirin wannan aya, uzina allazina inna Allah yudafi'u 'anil ladzina amanu, cewa Allah subhanahu wata'ala yana ba wa mu'minai kariya, kariya ta fuskoki daban-daban a lokuta daban-daban. Kowanne mumini yana samun kariyar Allah gwargwadon imaninsa, gwargwadon taƙawarsa. Yana samun kariya daga dukkan wato ma'abota sharri, yana samun kariya daga kafirai, daga azzalumai, daga shaidanu, yana samun kariya har daga sharrin wato sharrin kansa, sharrin zuciyarsa, al'amaratu bisu. Allah yana ba shi kariya daga waɗannan. To Allah subhanahu wata'ala ya ce inna Allah la yuhibbu kulla khawanin kafur, lalle Allah baya son duk wani mai yawan ha'inci, mai yawan butulci. Wannan kamar bayani ne Ubangiji subhanahu wata'ala, ƙarin bayani ne Ubangiji yake yi na fito da dalilin da yasa yake ba wa muminai kariya daga kafirai. Saboda me? Saboda Allah subhanahu wata'ala baya son masu ha'inci, masu cin amana, waɗanda suke wato cinye haƙƙin Allah subhanahu wata'ala, suke tozarta haƙƙin Allah, suke tozarta haƙƙin bayinsa. Akwai amanar da Allah subhanahu wata'ala ya sanya tsakaninsa da bayinsa lokacin da ya halicce su, lokacin suna cikin tsatsansu, Allah subhanahu wata'ala ya ɗauki alkawari, ya alkawari tsakaninsa da su. Wa idza akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala shahidna. Saboda Allah subhanahu wata'ala yayi wani alkawari tsakaninsa da ‘yan adam tun suna alamin zarra. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ɗau alkawari daga wajensa cewa za su bauta masa shi kaɗai ba tare da sun haɗa shi da komai ba. Sannan za su bi dokokinsa, suka kuma yarda cewa hakan za su yi. Wannan ita ce amanar da take tsakaninsu da mahaliccinsu. Inna aradna al-amanata ala as-samawati wal ardi wal jibal fa abayna an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Allah ce lalle mun bujuro da amana ga sammai, mun bujuro da amana ga ƙasa da duwar watsu, amma sai suka ƙiyarda su ɗauka, suka ji tsoro. Wa hamalaha al-insan, mutum ya ce ya ji ya gani shi ya ɗauka. Allah ce innahu kana zaluman jahula, lalle shi ɗan adam ya kasance mai yawan zalunci ne, mai yawan jahilci. Baka ɗan adam ya yadda cewa zai ɗauki amanar da Allah subhanahu wataala ya ɗora na taklifi, shine bin dokar Allah subhanahu wataala, bin tsarin Allah, kula da umarninsa da gujewa haninsa, if'al wala taf'al. Wannan shine manhaj, tsarin da Ubangiji subhanahu wataala ya ɗora ɗan adam a kansa. Ɗan adam ya ce ya je ya gani zai ɗauka, zai tafiyar da rayuwarsa akan wannan. To yayin da ya zo ya saba ma wannan alkawari da ya yi tsakanin shi da Allah, ya rungumi wasu ababen bauta ba Allah ba, yana bautar su, ya ƙi bin umarnin manzannin Allah da Allah subhanahu wataala ya ya aiko masa, babu shakka wannan ya ci amana, ya ci amanar Allah. Tunda ko ya ci amanar Allah, Allah ba zai so shi ba, Allah ba zai kasance tare da shi ba. Allah yana tare da waɗanda suka kiyaye amana suka riƙe ta, su ne muminai. Shi yasa Allah subhanahu wataala a nan ya kawo wannan ta'lil, inna Allah la yuhibbu kulla khawanin. Allah ya zai taimaka wa muminai ne ya ba su kariya daga kafirai abokan gabar su, saboda su waɗancan abokan gaba sun ci amanar Allah. Allah ko baya san duk wani mai yawancin amana, mai saba dokokin Allah. Wanda zai saba dokar Allah babu shakka ba zai yi wa ɗan uwansa ɗan adam adalci ba. Adalci akan same shi ne ƙarƙashin biyar Allah subhanahu wata'ala da bin abin da ya aiko annabawansa da shi. Don haka zai zanto mai cutar da kansa, mai cutar da ƴan uwansa. Don haka in ya zanto haka, Allah subhanahu wataala ba zai zama tare da shi ba, yana tare da waɗanda suke muminai. Sannan masu butulci ne, masu kafircewa ni'imar Allah da ya yi musu ta hanyar shirka da Allah subhanahu wataala, ta hanyar kafirci, ta hanyar saɓan Allah. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya sifanta su da wannan, sifanta su da waɗannan sifofi guda biyu, khawanin kafur, masu yawan cin amana, masu yawan cin amana. Saboda duk wanda zai ci amanar Allah ba ƙaramar amana ce ci ba, babbar amana ce. Kuma duk wanda zai ci amanar Allah, babu shakka ya ci amanar manzannin Allah, ya ci amanar muminai. Cin amanar Allah cin amanar manzannin Allah ne, haka dan cin amanar manzannin Allah cin amanar Allah ne, cin amanar muminai ne. Ya ayyuhal ladzina amanu la takhunu Allah war rasula wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun. Ya ku waɗanda suka yi imani, kada ku ci amanar Allah, kada ku ci amanar manzo, kada ku ci amanar muminai kuna sani. To duk wanda zai keta alfarmar tauhidi, wannan ya ci amanar Allah kuma ya ci amanar manzannin Allah. Wanda ya saba wa annabawan Allah ya bijire musu, shi ma ya ci amanar Allah, ya ci amanar muminai. Shi yasa aka kirawo sa khawwan da siga ta mubalaga, wato mai yawancin amana, saboda amanar da ya ci ba ɗaya bace, ba biyu bace, ba uku bace, amanoni ne masu yawa. Don haka ya cancanci a kirawo shi khawwan, mai yawancin amana. Sannan kafur, mai yawan kafirci, wato mai yawan butulcewa ni'imar Allah subhanahu wata'ala, tun daga ni'imar samuwa da Allah subhanahu wata'ala ya yi masamarwa da Allah ya yi masa, da ni'imar rayuwa da ya bashi, da ni'imar lafiya da ya bashi, da ni'imar ci da sha, da ni'imar zaman lafiya, kwanciyar hankali, da ni'imar haihuwa, da ni'imar arziki, da ni'imar ƙauna ta mutane da Allah zai bashi. Duka waɗannan ni'imomi ne masu yawa waɗanda idan mutum ya ce zai lissafa su ba zai ƙididdige su ba. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Za ku lissafa ni'imomin Allah ba za ku iya ƙididdige su ba. To duk wanda ya kafirce wa Allah, to babu shakka ya yi wa Allah butulci, ba ma butulci ɗaya ba, ya yi wa Allah butulci da yawa. Ce kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyaakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilayhi turja'un. Ta yaya kuke butulce wa Allah, kuke kafirce masa? Wa kuntum amwatan, da kun kasance babu ku, kun kasance babu ku, sannan Allah ya samar da ku, thumma yuhyikum thumma yumitukum, sannan kuma zai karɓi ranku, thumma ilayhi turja'un, sannan zuwa gare shi za a mayar da ku. Amma duk da haka sai ku riƙa butulcewa ni'imar Allah subhanahu wataala da ya muku ni'ima jingim wadda ga ta nan ta kewaye ku ta ko ina. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya sifanta shi da cewa kafur, wato mai yawan kafirci, saboda ni'imar da ya kafircewa Allah subhanahu wataala da ita ba kaɗan bace. Wannan sifa da Ubangiji subhanahu wataala ya sifanta kafirai da ita na yawan cin amana da yawan butulci, yayi haka ne li bayanil waqi'i, dan a bayyana maka haka suke. Wannan ita ce sifar kafiri. Sifar kafiri yawan cin amana ce da shi, domin ya ci amanar Allah, ya ci amanar manzon Allah, ya ci amanar mu'mini. Saboda haka amanoni ne ya ci da yawa.
Sannan kuma mai yawan butulci ne, saboda ni'imomin da Allah subhanahu wataala ya yi masa ba kaɗan ba ne. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha innal insana la zalumun kafar. Shi ɗan adam mai yawan zalunci ne, ma'ana mai yawan cutar da kansa ne, yayin da zai hana kansa abin da zai amfane ta, yana ga abin da zai amfane shi amma ya bari ya je kama abin da zai cuce shi, kaga ya zalunci kansa. Sannan kuma kaffar, mai yawan butulci ne, saboda ni'imomin da Allah subhanahu wataala ya masa ba za su lissafu ba. Ya butulce wa kowace ni'ima daga cikin waɗannan ni'imomin yayin da ya kafirce wa Allah ko ya bijire wa dokar Allah. To shi yasa Allah subhanahu wataala ya sifanta kafirai da waɗannan sifofi da siga ta mubalaga dan a bayyana haka waƙi'insu yake. Ba wai yannan yana nufin cewa idan mutum ya ci amana ɗaya ko ya zanto amanar da ya ci ba ta da yawa, ko ya zanto kafircinsa ba da yawa Allah zai so shi. Ba haka ake nufi ba. Dan kada ka fahimci kamar ana nufin idan ya zanto kafircin kaɗan ne ko cin amanar kaɗan ce to wannan Allah zai so shi, zai ƙi shi ne idan suna da yawa. A'a, Allah subhanahu wata'ala baya son duk wani mai cin amana ko da ba mai yawa ba ce. Allah cewa inna Allah la yuhibbul kha'inin, Allah baya son masu cin amana. Saboda haka ko da amanar da ya ci ‘yar ƙarama ce a tunaninsa ba ta da yawa, to Allah ba zai so shi ba saboda wannan. Haka nan kafirci shi ma, inna Allah la yuhibbul kafirin fa inna Allah la yuhibbul kafirin fa in tawallaw fa inna Allah la yuhibbul kafirin. Saboda haka shi kafiri da mai cin amana Allah baya son su, sawa'un abin da suka yi na kafircin ko na cin amanan kaɗan ne ko da yawa, Allah baya son su. Al'alamatul Biqa'i, Burhanuddin al-Biqa'i a cikin tafsirin sa Nazmud Durar yake ba da bayanin da yasa Ubangiji subhanahu wataala ya amfani da sigar mubalaga anan, aka ce khawwan, mai yawan cin amana, mai yawan kafirci. Yace saboda wato duk wanda zai ci amana to cin amanar yakan ɗauki mataki ko da ɗaya ce ya ci, to sai ta biyo mataki da yawa. Na farko zai ci amanar kansa ta hanyar yadda zai ƙullata wa zuciyarsa ƙudurin cewa zai ci amana. Tun daga nan ya fara cin amanar kansa, ƙudurin da zai ɗauka a zuciyarsa, niyyar da zai yi ta cewa zai ci amana. Sannan ya zo bayan ƙuduri ya zo kuma ya ci amanar da gaske, sannan kuma cin amanar ya zo ya shafi wasu. Kaga kowace cin amana takan biyo mataki uku ne kafin ta kai zuwa ga wanda aka ci amanarsa. Sai ya yi ƙudurin zai ci amanar, sai ya ji a ransa ya ƙullaci niyyar zai ci amanar, sannan ya zo ya ci amanar, sannan kuma cin amanar sa cutar da wani. To saboda haka kaga ashe kowanne idan zai ci amana to sai ya bi wannan, sannan in ya cutar da wani sannan kuma ya ci amanar ubangijinsa. Haka nan shi ma kafirci. Sannan Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce udhina lil ladzina yuqataluna bi annahum zulimu. An yi izini na yin yaƙi ga waɗanda ake yaƙar su bi annahum zulimu, dan kuwa an zalunce su. Wa inna Allaha ala nasrihim laqadir, lalle kuma Allah mai ikon ya taimaka musu ne. Wannan harafin yuqataluna yana da qira'a abin nan guda biyu, akwai qira'ar yuqataluna da kuma qira'ar yuqatiluna. Qira'ar Nafi' da Hafs da Hafs an Asim da Ibn Amir da Abu Ja'far al-Madani suna karanta shi yuqataluna ala ma lam yusamma fa'iluhu. Yuqataluna, waɗanda ake yaƙar su, su waye suke yaƙar su? Sune kafirai. An ɓoye sunan waɗanda suke yaƙar su domin sanannu ne ga waɗanda ake maganar da su. In aka ce ana izini ga waɗanda ake yaƙa, an san su waye ake yaƙa a lokacin, su ne muminai, su ake yaƙa. Sannan sauran makaranta kuma suka karanta shi yuqatiluna bi isnadil fi'li ila al-fa'il, ka jingina fi'ilin zuwa ga wanda ke uzina lil ladina yuqatiluna, an yi izini na yin yaƙi ga waɗanda suke yaƙi, wato waɗanda suke yaƙar waɗanda suka yaƙe su. Al-Imam Ahmad da Tirmidhi Da Imam Nasa'i da Ibn Hibban sun rawaito hadisi daga Sa'id ibn Jubair daga malaminsa Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhuma, yake cewa yayin da aka fitar da Annabi sallallahu alaihi wa sallama daga Makka, Sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu yake cewa akhraju nabiyahum inna lillahi wa inna ilaihi raji'un la yahlikunna. Sun fitar da annabinsu daga ƙasarsa, daga garinsa, ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ma'ana wannan musiba ce kuma lalle sai sun halaka. To sai ne Allah ya saukar da wannan aya, uzina lillazina yuqataluna bi annahum zulimu, har zuwa ƙarshen ta. Sayyidina Abubakar Abdullahi dan Abbas ya ce fa urifa annahu sayakunu qital. Saukar da wannan ayar yasa aka fahimci cewa to za fa ayyaki tsakanin musulmi da mushrikai. Ibn Abbas ya ce hiya awwalu ayatin nazalat fil qital. Wannan ita ce farkon ayar da ta sauka don bawa muminai izinin cewa su tashi su yaƙi su kare kansu. Qatada Ibn Da'amatu Sadusi yake cewa hiya awwalu ayatin unzilat fil qital fa udhina lahum an yuqatilu. Ita ce farkon ayar da aka saukar game da yaƙi, aka ba su izinin cewa su tashi su yaƙi su kare kansu. Wannan asar ɗin Abdurrazzaq As-San'ani da Ibn Jarir At-Tabari suka fitar da shi. Haka nan Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah a cikin littafinsa As-Safadiyya yake cewa awwalu ayatin nazalat fil qitali qawluhu ta'ala udhina lil ladzina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Farkon ayar da aka saukar da take bawa mu'minai izinin su yaƙi ita ce wannan ayar. Fa adhina Allahu lahum awwalan fihi, farko ubangiji ya musu izini, ma'ana aka ba su dama aka saki hannunsu. Bayan da can ubangiji subhanahu wataala da ce kufu aydiyakum, ku riƙe hannayenku, kar ku ci za ku mayar da martani ko ku ce za ku ɗauki makami domin kare kanku. To yanzu an saki hannayensu aka ce to ku tashi ku kare kanku. Thumma kutiba alaihim, sannan daga baya aka wajabta musu ma dole ne su tashi su kare kansu, kada su yadda su zauna ana ta kai musu farmaki har a ƙarar da su. Kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. An wajabta muku yaƙi alhalin ba kwa so. To akwai yiwuwar ku ƙi abu ya zanto alkhairi gare ku, akwai kuma yiwuwar ku so abu ya zanto kuma sharri ne gare ku. Allah ne ya sani ko ba ku sani ba. Al'ummun da suka gabata, annabawan da suka gabata gabanin annabi Musa alaihi salam ba su kasance suna yaƙi ba. Duka annabawan da suka gabata babu wani annabi da Allah subhanahu wata'ala ya ba mu labarin cewa ya tashi ya yi yaƙi da mutanensa domin kare kansa da kare jama'arsa, sai daga kan annabi Musa alaihi salam zuwa annabawan Banu Isra'ila da suka zo baya. Allah subhanahu wataala ya ba mu labarin annabi Nuhu alaihi salam, wanda shine farkon annabin da Allah ya aiko bayan ƙasa ya ga tirjiya mai tsanani. Amma Allah ya gaya mana cewa waɗanda ma suka yi imani da shi ‘yan kaɗan ne. Fa ba amana ma'ahu illa qalil. Ce ba wanda suka yi imani da shi sai ‘yan kaɗan. To da Allah ya tashi halaka su yayi, ya halaka kafirai ya kuma tsirar da annabi Nuhu alaihi salam shi da jama'arsa a jirgin ruwa. Haka nan annabi Hud, haka nan annabi Salih, haka nan annabi Shu'aib, haka nan annabi Ibrahim alaihi salam, haka nan annabi Lut da Allah subhanahu wataala ya ko duka waɗannan annabawa Allah bai ba mu labari a littafinsa cewa sun yi yaƙi ba. Abinda ya ba mu labari shine cewa sun yi gargaɗi mutanensu, sun yi kira mutanensu zuwa ga imani, mutanensu sun bijire, sun yi ƙoƙarin su cutar da su, Allah subhanahu wataala kuma ya halaka waɗannan mutanen, su kuma Allah ya kuɓutar da su. Saboda haka annabawan da suka gabata ba su yi yaƙi ba, duk da cewa a cikin Old Testament ana cewa Annabi Ibrahim ya yi yaƙi, amma abinda Alƙur'ani yake nuna mana cewa mutanensa sun yi ƙoƙarin su ga sun halaka shi, Allah ya kuɓutar da shi.
Aradu bihi kaidan faj'alnahum al-akhsarin wa najjaynahu wa Lutan ila al-ardi allati barakna fiha lil alamin. Haka Ubangiji ya gaya mana cewa sun yi ƙoƙarin su cutar da shi, Allah subhanahu wataala ya mai da su su ne asararru, shi kuma ya kuɓutar da shi da ɗan uwansa Lut zuwa ga ƙasar da Allah ya mata albarka, ita ce ƙasar Sham. So Allah bai ba mu labarin cewa Annabi Ibrahim ya yi yaƙi ba. Waɗanda suka fara, wanda annabin da aka fara farɗanta wa yaƙi shine Annabi Musa alayhi salam, lokacin da ya zo ya kuɓutar da mutanensa Banu Isra'ila daga wulaƙanci da Fir'auna da mutanensa suke musu. Sun rayu shekaru masu yawa ƙarƙashin zaluncin Fir'auna da wulaƙancinsa, har ma wulaƙancin ya riga ya zama musu jiki. Sun zama wato kamar ma sun riga sun yadda su rayu a cikin wulaƙanci saboda jimawa da suka yi a haka, har ba sa jin ma cewa a cikin ƙasƙanci suke rayuwa. Shi yasa lokacin da Annabi Musa alaihi salam ya zo ya fito da su daga cikin wannan ƙangi, ya kasa samun wato yin nasara a kansu. Duk sanda aka umarce su da wani abu sai su noke, musamman abin da ya shafi tashi su kare kansu. قال موسى لقومه يا قوم ادخلوا الأرض المقدسة التي كتب الله لكم ولا ترتدوا على أدباركم فتنقلبوا خاسرين. Lokacin da Allah subhanahu wataala ya ce su shiga Baitul Maqdis su yaƙi waɗannan mutanen da suke zaune a wato waɗannan azzaliman da suke cikin garin Baitul Maqdis, su shiga garin su yaƙe su. Allah ce ku shiga wannan ƙasa ce da Allah ya rubuta muku, ku shiga ku yaƙe su. Amma ƙarshe haka Annabi Musa alaihi salam ta fama da su, suka ƙi yarda su shiga. Qalu inna lan nadkhulaha hatta yakhruju minha fa in yakhruju minha fa inna dakhilun. Ba za mu shiga ba sai in za su fita su ba mu ƙasar. Wane ne zai fita ya ba da ƙasarsa ka shigo? Mutum ka zo ka same shi a gida ya ce fito zan shige gidanka, kawai shi kenan sai ya kwashe kayansa ya ce wa 'ya'yansa ku fito ku fito, za mu ba wannan azzalumin gidan ya shige. To babu wanda zai bar ƙasarsa kawai kai ya ce bismillah zo ka shiga. Sai lan nadkhula hatta yakhruju minha, kaga alamar ba za su shiga ba. Aka ci gaba da yi musu wa'azi, karo suka ce lan nadkhulaha abadan ma damu fiha fadhhab anta wa rabbuka faqatila innaha huna qa'idun. Suka ce matuƙar dai waɗannan mutanen suna ciki mu ba za mu shiga ba, don haka ka je da Ubangijinka ku yi yaƙi, idan kuka yi nasara a kansu ku zo ku gaya mana sai mu zo mu shiga, mu muna nan zaune muna jira. To dalilin haka Ubangiji subhanahu wataala ya sanya musu tihi, suka yi ta tambele a cikin saharar Sina 40 sana. Qala rabbi inni la amliku illa nafsi wa akhi fafruq bainana wa bainal qawmil fasiqin. Qala fa innaha muharramatun alaihim 40 sanatan yatihuna fil ard fala ta'sa 'ala al qawmil fasiqin. To sai daga baya a lokacin Annabi Yusha, bayan Annabi Musa alayhi salam ya mutu a wannan zama cikin saharar Sina, haka nan Harun ya rasu, sai daga lokacin da Annabi Yusha shi ya jagorance su aka shiga Baitul Maqdis. To daga lokacin kuma ya zanto suna iya tashi su kare kansu daga waɗanda suke kawo musu farmaki, kamar da Allah subhanahu wataala ya ba mu labari, alam tara ila al-mala'i min bani isra'ila min ba'di Musa qalu li nabiyyin lahum ib'ath lana malikan nuqatil fi sabilillah. قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا. Sauraka a wannan lokacin Allah ce min ba'di Musa, bayan Annabi Musa. Sauraka annabawa kafin zuwan Annabi Musa alaihi salam ba su yaƙi ba. Sai daga kan Annabi Musa alaihi salam aka samu waɗanda suka yi yaƙi, kuma daga nan kuma aka yi ta samu cikin annabawan Banu Isra'il, kamar wannan annabin da Allah ba mu labari cewa min ba'di Musa Allah ya turo shi, ya yi jago abin nan a lokacinsa an turo abin Talut ya jagoranci yaƙi, har Annabi Dawud a lokacin yana cikin rundunar mayaka ya ce wa qatala Dawud Jalut wa atahu Allahu al-mulka wal hikmata wa 'allamahu mimma yasha.
To daga nan aka ci gaba, Annabi Suleiman shi ma haka ya ci gaba da yaƙe-yaƙe, Banu Isra'ila suka ci gaba da yaƙi da Falasɗinawa mazauna wannan wuri a daidai wannan lokacin. To wannan shine abin da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, kamar da yake cikin Jami'ul Masail war Rasail nashi, majmu'a ta 2 shafi na majmu'a ta 3 shafi na 60, yake cewa wa innal anbiya min qabli Musa lam yakunu yuqatilun. Annabawa kafin zuwa Annabi Musa alayhi salam bazanto suna yaƙi ba. Shi yasa zamu ga cewa Annabi Musa alaihi salam shine wato al'ummar sace tafi kowace al'umma girma daga cikin al'ummomin annabawan da suka gabata. Ba wani annabi cikin annabawan da suka gabata da yake da al'umma mai yawa da suka bi shi kamar Annabi Musa alaihi salam. Kamar da yazo cikin sahihaini, hadisin Abdullahi dan Abbas, Nabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa uridat alayya umam فرأيت النبي ومعه رجل والنبي ومعه رجلان والنبي ومعه الرهط والنبي وليس معه أحد. Annabi yake cewa an nuna min al'ummu, wato Allah ya nuna masa kamar majigi abinda zai zama zai kasance ranar gobe kiyama, zai faru a ranar gobe kiyama a filin mahshar. Yake ce an nuna min al'ummu, sai naga wani annabin ya zo mutum ɗaya ne tare da shi kaɗai wanda ya imani da shi, daga shi sai wanda sai mutum ɗaya da ya yarda da shi. Wani annabin ya zo da mutane guda biyu kawai su suka yi imani da shi. Wani annabin ya zo kuma da 'yar jama'arsa, ba su fi danginsa ba ko 'yan gidansu da suka yi imani da shi. Sannan wani annabin ma ya zo shi kaɗai ba kowa tare da shi, ya gama wa'azinsa ya gama kiransa, ba a samu ɗaya da ya imani da shi ba. Ya ce to sai kenan sai aka nuna min wani dandazon mutane, sawadan a'zam saddal ufuq, daga nesa naga wani irin dandazon jama'a kunzumin su da sun rufe sasannin sama saboda yawa. Sai na ce hadhihi ummati, ce to wannan al'umma ta ce. Sai aka ce da ni la bal hadha Musa wa qaumu, annabi Musa ne da mutanansa. To can kuma sai aka nuna min wani dandazon mutanen, kunzumin jama'a masu yawa. Aka ce to wannan al'umma kace wa fihim 70,000 yadkhuluna aljannata bighairi hisab. Cikin dandazon nan akwai mutum 70,000 da za su shiga aljanna, su ba hisabi ba bincike, kawai da sun zo za a ce waɗancan su wuce aljanna. To a shahid anan shine yadda zamu ga cewa mafi girman al'umma baya ga ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ita ce al'ummar Annabi Musa alaihi salam. To kuma zamu ga cewa wannan al'umma al'umma ce da Allah subhanahu wataala ya sa su tashi su kare kansu yayin da abokan gaba suke buƙatar su ga sun tumɓuke su, sun ƙarar da su. Da haka Allah subhanahu wataala ya tsare wannan al'ummar. Ya zanto kuma shari'a ce ta Banu Isra'il da ta zarce a cikin annabawan Banu Isra'il, suka riƙa jagorancin mutanensu wajen yaƙi. Wa ka'ayyin min nabiyyin qatala ma'ahu ribbiyuna kathir wama wahanu lima asabahum fi sabilillah wama dha'ufu wama istakanu wallahu yuhibbus sabirin. Haka Ubangiji subhanahu wataala ya sifanta wannan al'umma cewa da yawan annabawansu sun yi yaƙi. Wannan ana nufin annabawan Banu Isra'il, domin gabaninsa ba san cewa annabawa sun yi yaƙi ba. Annabawa da kan Annabi Musa abin da ya yi ƙasa su ne suka yi yaƙi. To Annabi sallallahu alaihi wa sallama, Allah subhanahu wata'ala ya shar'anta masa jihadi a lokacin da ya dace cewa ya tashi ya kare kansa, ya tashi ya kare addininsa. Lokacin da yake Makka, a lokacin ba su da ƙarfi, suna da rauni, kuma ba su da yawa. Sannan gaba ɗaya madafan mulki na gudanar da sha'anin mulki gaba ɗaya na hannun Qurayshawa mushrikai, yana hannun su Abu Jahl, yana hannun su Al-As ibn Wa'il, yana hannun su Al-Mughira, Al-Walid ibn Al-Mughira, da ire-iren waɗannan.
Su suke riƙe da madafan mulki, su suke da faɗa aji, kuma su ake yi wa biyayya. To a daidai lokacin Allah subhanahu wataala bai cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi da sahabbai su tashi su kare kansu ba. Allah subhanahu wataala a lokacin yana ta gaya musu cewa su yi haƙuri, wa'fu wasfahu, ku yi haƙuri, ku kawar da kai, kufu aydiyakum, ku kame hannayenku, duk abin da za a yi muku ku ƙyale, ku yi haƙuri. Don haka a wannan lokacin aka yi ta tsangwamarsu, aka yi ta tsangwamarsu, aka yi ta nuna musu ƙiyayya, wasu ma daga cikinsu aka riƙa kashe su, musamman masu rauni daga cikinsu waɗanda ba su da waɗanda za su tashi su tsaya musu ba su kariya. Za mu ga lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mubaya'a da mutanen Yathrib, mutanen Madina, mubaya'arsa ta Aqaba, al-Aqaba ath-thaniya, mubaya'a ta biyu da aka yi a Mina lokacin hajji, a lokacin sun zo su 80 da ‘yan kai. A daidai lokacin suke cewa ya Rasulullahi, ala namilu ala ahli alwadi, ba za mu kai farmaki zuwa ga waɗannan da suke Mina ba, wato kafirai da suke Mina, ba za mu ɗauki makami mu kai musu farmaki ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inni lam umar bi hadha, ku yi haƙuri, ba umarce ni da wannan ba, ba a sa ni in yi wannan ba. Da wannan sun ƙuru ne, kundun bala ce, faɗa wuta ce. A lokacin mutum 80 sai za su kai hare-hare a Makka, ai kaga ba inda za a je, duk za a murtsike su. To yayin da mushrikai suka ci gaba da kuntatawa Annabi sallallahu alaihi wa sallama da shi da sahabbansa, ta kai sahabbansa sun yi hijira zuwa Habasha sau biyu. Suka yi hijira ta farko, bayan sun dawo suka ga abubuwa dai ba su yi sauƙi ba, suka sake yin hijira har lokacin da Allah subhanahu wataala ya bawa Annabi sallallahu alaihi wasallama izini shi ma yayi hijira. Suka yi hijira da shi da sauran sahabbansa, suka samu zama a Madina. Ya zama na Madina, mutanen Madina sun karɓe shi, ya zama na an samu daula, an samu ƙasa. To yanzu ƙasa da ƙasa ce za su gwagwagwa, ba magana ce ta ɗaiɗaikun mutane da wata ƙasa ba, a ƙasa da ƙasa ce. Ƙasar Madina ƙarƙashin shugabancin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama da kuma ƙasar Makka ƙarƙashin shugabancin su Abu Sufyan a wancan lokaci. To wannan shine yadda ɗabi'ar yaƙi, wato jihadi a musulunci ya fara. Wato ba ya fara da ɗaiɗaiku ba ne kawai, daga wasu sun ji cewa ba daidai ake musu ba, su koma su sun ware, sun kafa sansaninsu, kuma daga nan gwamnati ce bata yadda ba, su kuma su ce za su kare kansu, daga nan shi a shiga faɗace-faɗace, suna kabarbari su ce suna jihadi. Wanda ya koma tarihin jihadi ba haka ya fara ba. Kai daga ganin wannan take-taken kasan ba shi ne jihadi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ɗaga wa kowa makami ba, duk da irin yadda aka nuna masa tsangwama, aka nuna masa ƙiyayya, ba wai mabiyansa ba, shi karan kansa bai tsira ba. Mun sha ji ana karantawa asira cewa zai zo yana sallah a gindin Ka'aba, a ɗauko tumbin tsohon raƙumi a zazzage masa akai. Wannan bai sa sahabbai sun fusata an shiga an ɗauki makamai an shiga kashe-kashe ba, saboda a lokacin babu wata hikima a cikin wannan, babu wani hankali a ciki. Kuna tsakiyar su, kuna kewaye da su ta ko'ina, gidajen kuma tare kuke kwana da waɗanda ba musulmin ba, kuma a ce za ku fito ku ce za ku yi yaƙi da su. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya ce wa sahabban su riƙe ka hannunsu, su yi haƙuri har sai da aka kafa daula. To a wannan lokacin ne Allah subhanahu wataala ya ba da izini cewa uzina lil ladzina yuqataluna bi annahum zulim. An yi izini ga waɗannan da ake yaƙar su. Kai tun daga nan zaka fahimci cewa to kalar su aka yi, ba haka kawai suka farwa mutanen Makka da yaƙi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam da an rabu da shi ya ci gaba da wa'azinsa, wanda ya yarda ya yi imani, wanda bai yarda bai ci gaba da kafircinsa, annabi zai ɗau makami a kansu ba. Amma aka yi ta matsa masa da tsangwamarsa, ba a bar shi ya rayu a ƙasarsa ba har sai da aka fitar da shi. Aka ƙwace dukiyoyinsu, aka ƙwace gidajensu, aka ƙwace Abin nan kasuwancinsu, komai nasu aka ƙwace, aka koro suka zo suka samu kansu baƙi a garin da ba nasu ba. To babu shakka waɗannan an yaƙe su, kuma yanzu lokaci yayi da za su tashi su kare kansu. Saboda me? Saboda an samu asbab kauniya, wato sabubba waɗanda za su iya ba su damar su kare kansu. A lokacin da suke Makka waɗannan asbab ɗin babu su, amma yanzu sabubban sun samu, suna cikin ƙasarsu, suna ƙarƙashin wani shugabanci guda ɗaya da kowa yake masa mubaya, yake masa biyayya. Hatta munafukai a garin Makka, abin a garin Madina, ɓoye munaficinsu suke, ai shi yasa suka zama munafukai, saboda ƙarfin ikon da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake da shi a lokacin. Ba za su iya fitowa su yi fito na fito gagaga da musulmi ba. Wanda yake nuna maka cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu tamkin, ya samu kafuwa. Shi yasa masana suke cewa shi jihadi na kare kai ko jihadi na talab aiki ne na ƙasa da ƙasa, ba aiki ne na ɗaiɗaiku ba, ba aiki ne na afrad ba, wata ƙungiya ko wasu jama'a ko wasu mutane kawai su ɗau makami sun kafa ƙasa. Ba a taɓa samun wani a tarihi ba, kuma duk inda aka taɓa samun ɗaga makami a ƙarƙashin wata daula, to ƙarshe wannan waɗanda suka ɗaga makami su ake lugude da su, su ake markaɗewa. Ba taɓa samun wannan ba. Ƙasashe na musulmi sun yi jihadi, sun kare kansu, sun yi da tallar da a wasu zuwa ƙasashe, da wannan ne musulunci ya yaɗu. Amma ba wai ɗaiɗaiku ba ne suka riƙa warewa suna fitar da makami suna kai hare-hare, ba ma akan waɗanda suke cewa kafirai, akan ma kowa da musulmi da wanda ba musulmi ba. Allah subhanahu wata'ala yana iya bawa annabinsa sallallahu alaihi wasallama nasara ba tare da ya sa shi ma ya ɗauki makami ko an zubar da jinin wani ba. Walau sha Allahu lantasara minhum walakin liyabluwa ba'dakum bi ba'd. Da Allah ya ga dama da sai ya kawo nasararsa ba tare da sai an yi wani yaki ba. Allah yana iya kawo wata aya da za ta tirsasa wuyansu Abu Jahal da su Abu Lahab tilas su bi Annabi sallallahu alaihi wasallam su rusuna masa. Allah yana iya kawo wannan. Inna sha'nu nazzil alaihim min as-sama'i ayatan fa dhallat a'naquhum laha khadi'in. Da mun ga dama sai mu saukar musu aya daga sama wanda wuyoyinsu za su zanto masu miƙa wuya, masu ƙasƙantar da kai ga wannan ayar. Allah ta'ala ya ga dama sai ya saukar da wasu mala'iku, kai ko ba mala'iku aljanu kawai aka haɗo shi da su, suna bin gida-gida, kai musulunta, ka musulunta ba, ba haka ba gobe mu dawo. Kowa musuluncin zai shiga, yana ƙi ba su. To amma wannan wani abu ne in ya zanto na mu'ujiza, wanda mu'ujizar ta tilasta su suka yi imani. Wannan mu'ujizar za ta zarce cikin sahabbansa ne a yi ta samun ta har abada? Kaga da zarar ya tafi to shikenan sai kowa ya koma ya ce to daman da mu'ujiza ce da'awar ta yaɗu, yanzu babu mu'ujiza, to dan menene zamu watsa wa kanmu da da'awa? Kowa sai koma ya miƙe kafa ya baccin sa a gida. Kuma ba za a ba wa musuluncin kariya ba, sai ya ce ai shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam mala'iku ne suke tare da shi, mu kuma yanzu kaga ba mu da mala'ikun nan, me yasa zamu wahalar da kanmu mu ta da'awa? To sai ya zanto irin hanyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu nasara hanya ce da kowa zai iya binta, ba hanya ce da take ɗamfare da wata mu'jiza wacce sai idan da ita ne za a samu nasara ba. Sannan kuma jinkirta farlanta musu yaƙi ko tashi su yaƙi ko su jihadi har zuwa wani lokaci da suka shirya, yana nuna cewa kada kishinka da gaskiya, kada kishinka da gaskiya ta sa ka yi abin da za ka ɓarar da addinin gaba ɗaya. Saboda wasu jin cewa suna da gaskiya ko jin cewa a'a zaluntarsu ake yi, to bara su tashi in ma za a yi mutuwar kasko ne sai dai a yi. Saboda haka su jefa kansu cikin halaka, kuma abin da suke hankoran su tabbatar da zan bai tabbata ba.
To sai Allah subhanahu wataala tun a farkon addinin bai tsora shi akan irin wannan tafiyar ba, sai zamana ya tsora shi akan tafiyar kuffu aidiyakum, lokacin da ba kuke da rauni to ku riƙe hannunku, kada ku ce za ku fito na fito da azzalimi, ko da kuwa yana zaluncin ku, kada wannan zaluncin da yake fusata ku ku riƙa ganin cewa jarunta ce, ku tashi ku tare shi, ku yi gaba da gaba da shi dan ku ga kun kau da shi, ko da ko za ku ƙare gaba ɗaya. Wannan ba zalunci ba, wannan ba jarumta ba ce, wannan wauta ce da rashin hankali da rashin tunani da rashin hangen nesa. Don haka shi musulmi har kullum ana son ya zanto mai hangen nesa ne, yana kaddara abubuwa bi awaqibiha, yana kaddara al'amura ne da ƙarshen su, cewa yaya ƙarshen su zai kasance, in na yi abu kaza da kaza da kaza me zai haifar. Sai yayi wannan lissafin, in ya zanto lissafin yana da wato abin da zai bayar na natija na sakamako mai kyau, to shikenan sai ya matsa gaba. Amma haka kawai ya rufe ido ya ce kawai zai tare arado da ka, to wannan ba ɗabi'a ce ta mumini ba. Shi yasa ya zanto farkon hikimar da aka ɗora muminai akan ta shine kufu aidiyakum, ku riƙe hannuwanku. Sannan daga baya, bayan sun samu wato ƙasar su ta kansu, sun samu ƙarfi, sai aka ce to ku da ake yaƙa ɗin nan, aka ƙwace muku dukiyoyinku, aka fito da ku daga gidaddajinku, aka raba ku da ƴan uwanku, aka raba ku da sana'arku, aka raba ku da gidajen haihuwarku, ku tashi ku kare kanku. Uzina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu, ce dan kuwa an zalunce su. Shi yasa Ibnu Taymiyyah alaihi rahmatullah cikin wasu daga cikin batutukansa yake cewa in ka duba sirar Annabi sallallahu alaihi wasallam kakkab, ba za ka ga inda Annabi sallallahu alaihi wasallam haka kawai ba dalili kawai ya farma wasu mutane da yaki ba, babu wannan. Ka bi yaƙe-yaƙen da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya a rayuwarsa kakkab, duk inda za ka duba sai ka ga tsokanarsa aka yi, sai ka ga wani tarko aka ɗana, ƙarshen wannan tarkon ya cinye mai ɗana shi, sai kaga cewa zaluntarsa aka yi ko zaluntar sabansa aka yi. Shi yasa Allah ce bi annahum zulimu, dan kuwa an cuce su, an zalunce su. Sai tasirar Annabi sallallahu alaihi wasallam ciki take da bayanin adalcin musulunci. Musulunci ba addini ne da ya zo da ya yaɗu da ƙarfin tuwo ba, musulunci bai yaɗu da wannan ba. Mafiya yawan waɗanda suka musulunta a duniya su ne wanda suka musulunta ba tare da sun ga wani mayaƙi ba, a'a sun ga wani ne ɗauke da buzunsa ko ɗauke da gafakarsa ta Ƙur'ani yana karatu yana wa'azi, suka gamsu da abin da yake faɗa suka yi imani, ba wani kansakali ko takobi aka ɗaga musu ba. Manya-manyan ƙasashen da suke na musulmi a yau, in ka duba za ka ga cewa yawanci duk musulunci ta haka ya shige su, babu wani wanda ya kai ya yaƙe su. Yanzu za ka cewa waye ya je ya yaƙi ƙasar Indonesia misali, ƙasar Indonesia tana cikin manya-manyan ƙasashe na musulmi a yau, amma a tarihinsu ba wanda ya je ya kai musu wato musulunci da ƙarfi. Ƙasashen Hausa, ƙasar Hausa babu wanda ya kawo musulunci da ƙarfi. Ko Shehu Usman da ya zo ya yi tajdidi, ba wai ya zo ne da farko ya sami mu duk kafirai ba, a'a musulmi aka same mu, illa iyaka an saki layin musuluncin ne, an bar shi an koma tsafe-tsafe da camfe-camfe da bin wasu dodanni da sauransu. Amma duk waɗannan sarakunan na ƙasashen Hausa dukkan su musulmi ne. Ma musulunci ya shigo ta hanyar wato attajirai, ta hanyar 'yan kasuwa da suke shigowa daga ƙasashen Maghribul Arabi, suke shigowa wasu daga wajejen ƙasar Tunisia, ƙasar Maghrib, Morocco ko kuma wajen ƙasar Libya. Daga suke zuwa su yi kasuwanci su koma. Daga irin ɗabi'unsu da halayensu da irin gaskiyarsu da amanarsu da aka gani, ta haka ne aka karɓi musulunci. Haka musulunci ya shigo ta hanyar lumana ce, ta hanyar gamsuwa da yarda da abin da musulunci ya zo da shi. Duk daulolin da aka kafa na musulunci a Garb Afirka, a West Africa, daular musulunci ta daular Ghana da daular Mali da daular Songhai da daular Usmaniya da daular abin Alkanin, Borno Kanem, duk waɗannan dauloli ka koma za ka ga cewa tushen kafuwarsu ba wai yaƙin da ya kafa su. Yaƙin ya zo ne daga baya, bayan wasu abubuwa sun faru wanda har ta sa aka tashi domin kare abin nan. Shi kansa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daularsa ta farko ai ba da yaƙi ya kafa ta ba. Ya kafa Madina ne da yaƙi? Ba yaƙi ne ya kafa Madina ba. Gamsuwa da da'awar da ya ɗauko da kafa shi. Abin da ya biyo baya na yaƙi ya biyo baya ne wajen yuqataluna bi annahum zulim. Ana yaƙar su ne saboda zalunci. Wannan ta sa suka tashi domin su bawa kansu kariya, kuma a bar su su ci gaba da tallata addinin su ga waɗanda suke da buƙata. Allah subhanahu wataala ya ce uzina, an yi izini. Izini iri biyu ne, akwai al-iznul kauni, akwai al-iznul shar'i. Akwai izini wanda yake na kaddara ne, izini ne na kaddara. Shi izini na kaddara aka bi kitse. Shi izini na kaddara ba wai dole ne ya zanto Allah yana son abin ba, zai iya zama abin Allah yana son shi, zai iya zama abin baya son shi, amma dai ya faru da izinin Allah. Kamar inda Allah subhanahu wataala yake ba da labarin matsafa cewa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi iznillah, cewa matsafa ba za su iya cutar da kowa da tsafin su ba sai da izinin Allah. Wannan izini ai kaga ba na shari'a ba ne, ba wai tsafi Allah ya izini ai tsafi ba ne. Anan izini ne kauni, al-iznul kauni ne, al-iznul qadari. Wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi iznillah. Baya yiwa ga wata rai wani rai ya mutu sai da izinin Allah. Ma asabakum yawmal taqal fama asabakum yawmal taqal jam'ani fa bi iznillah. Abin da ya same ku lokacin da ƙungiyoyi biyu na mayaka suka haɗu da izinin Allah ne, wato a karan batta tsakanin musulmi da kafirai a Badar. To wannan shine ake kira al-iznul kauni al-qadari. Akwai al-iznul shar'i, al-iznul shar'i addini, izini na shari'a na addini wanda in Allah subhanahu wataala ya ce ya ba da izini a shar'ance, yana nufin yana son wannan abun, ya yarda da wannan abun. Duk abin da Allah ya yarda da shi a addini, to wannan izini ne na addini. Am lahum shuraka shara'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah. Ko suna da wasu ababen tarayya da suka shar'anta musu wani abu a addini wanda Allah bai yi izini da shi ba. Bambanci daman tsakanin al-iznul kauni wal iznul shar'i shine al-mahabba, shine al-mahabba. Cewa wannan shi wannan Allah yana son shi, tunda addini ne Allah yana son shi. Shi ko wancan zai yi wa ya zanto Allah yana son abin, zai yi wa kuma ya zanto Allah baya son abin, kamar al-irada shar'iyya da kuma al-irada kauniyya. Shi al-iznul kauni la budda min wuqu'ihi. Izini na kaddara wannan dole sai ya faru, wannan dole sai ya faru. Amma al-iznu shar'i ba dole ya faru ba. Allah yana iya izini ayi abu kaza ko ba lalle ayi ba, ya ba da izinin ayi abu ba lalle ayi shi ba. Ubangiji subhanahu wataala shar'an yayi wa Annabi sallallahu alaihi wa sallam izini da shi da mu'minai cewa su yaƙi waɗanda suke yaƙarsu daga cikin kafirai. A ƙira'ar yuqatiluna da yuqataluna, yuqatiluna tana kunshe da wata ma'ana ta cewa waɗanda za su aka yi wa izinin su tashi su ne waɗanda suke da ahliya su yaƙi. Shi yasa ce yuqatiluna, waɗanda suke yaƙi, ma'ana suke iya yin yaƙi. Kaga a nan an cire waɗanda ba za su iya yaƙi ba, kamar yara ƙanana, kamar marasa lafiya, kamar makafi, kamar guragu, kamar masu rauni, wanda ba shi da abin da zai hau ko abin da zai sayi makami. Wala ala alladhina idza ma atawka litahmilahum qulta la ajidu ma ahmilukum alayhi tawallaw wa a'yunuhum tafidu min ad-dam'i hazanan alla yajidu ma yunfiqun. Waɗannan duka ba sa ƙarƙashin yuqatiluna saboda ba su da damar da za su yi wannan yaƙin. Saboda ka ƙira'ar yuqatiluna tana ƙara ba mu fa'idar cewa wannan izini an yi shi ne ga waɗanda suke da ahliya, wato suke da cancanta su iya yaƙin. Waɗanda ba sa iyawa su waɗannan an ɗauke musu. Za mu tsaya a nan, abin da muka faɗa na daidai Allah ba mu lada, na kuskure Ubangiji ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.